Faslun fi ta'aziyya, wato wannan fasali yana magana ne akan yadda ake ta'aziyya ko bayan mutuwa ko. An Abdullahi ibn Mas'ud an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: man azza musaban falahu mislu ajrihi. Wannan hadisin bai inganta ba, cewa wanda duk ma ta'aziyya ga wani mutum da musifa ta same shi, to yana da kwatankwacin ladan irin musifar da ta samu wannan mutumin. An gane ko ba gane ba? To wannan hadisin yana da rauni, cewa idan wato musifa ta samu mutum sai ka je ka jajanta masa, to irin haƙurin da ya yi da ladan da zai samu akan haƙurin da ya yi akan wannan musifar, to kai ma wai da ka jajanta ɗin za a baka wannan ladan. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Ina fata dai an fahimta. Imamu Turmizi ya fitar da shi, an gane ko? Ibnu Majah ma ya fitar da shi, amma dai yana da rauni hadisin. Wan Abi Burda, hadisi na biyu daga Abi Burda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala li Fatima, wato an ce ma Fadima, ko annabi ya ce ma Fadima, man adda wato sakilai kusiya bardan min aljanna, wanda ya yi ta'aziyya ko ya jajanta wa sakilai. Sakilai shine mutumin da ya rasa ɗansa, an gane? Ko mace ta rasa ɗanta sai ka jajanta mata, to sai ce kusiya bardan, za a yi masa mayafi a suturta shi da mayafin gidan aljanna. Shi ma bai inganta ba, wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Imamu Turmizi ya fitar da shi. Abdullahi bin Umar bin al'asi, an karɓo hadisin daga wajensu shi ma na uku, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li Fatima, ya ce ma Fatima, ma akhrajaki ya Fatimatu min baitik, me ya fitar da ke Fatima daga gidanki a wannan lokaci? Qalat, sai ta ce, ataitu ahla hadha albait wa tarhamtu ilaihim mayyitahum, wato na zo wa mutanen wannan gidan, shine na musu ta'aziyya, na yi musu barka da fatan alheri da neman rahama da jajantawa, shine abin da ya fito da ita. Shi ma wannan bai inganta ba, an gane? Wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Wa an Amr ibn Hazm an annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ma min muslimin ya'az ko ya'zi akhahu bi musibatin illa kasafu Allahu min hulalil karama yawmal qiyama. Babu wani mutum mumini da zai yi ma wani dan uwansa jaje ko ta'aziyya ta wata musiba da ta same shi, illa kasafu Allahu, sai Allah ya masa sutura min hulal. Hulal shine wani mayafi da ake lullubuwa da shi ko ake tattaruwa da shi. Allah zai masa wannan na karama a ranar tashin alkiyama. Shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Waɗannan hadisai da duk malai ya kawo su suna da rauni, kuma ba a kafa hujja da su a babin ilimi, an gane? Kuma duk idan ka bi su za ka ga cewa inda a ƙiyasta su da wani abun da abun nan shine mutumin da ya yi musifa ta same shi, mutuwa ko ɗansa ko matarsa ko babansa, kawai don ka zo ka jajanta masa sai a ba ka lada irin nasa, an gane? Bai inganta ba. Kuma sannan idan ka bi wancan shi kuma kamar mace za ta iya fita kawai ko ba izini ta tafi ta'aziyya, wanda kuma shi ma ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta. Hanyoyin da dai hadisan suka zo ba su inganta ba. Allahu ta'ala ala. Yanzu sai mu tafi kan abin nan. Ka gane tambayar ko?
Ka gane ba? Yawwa, to shikenan, ka yi sa'a an gane. Sai ka saurari jawabi dab da ƙarshe, sai ka gaya mana mu yi masa bayani. Mala ya ce wa alam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Baka ce amin ba. A to, cewa yi ka sani Allah ya ma rahama, da kai ake ai. To ni ma ai sai ku ce Allah ya mun rahamar. Na'am. To Allah kai mana rahama gaba ɗaya. Ya ce annat ta'aziyya, abinda ake nufi da ta'aziyya shine jaje. Wani abu ya same kamar daɗi, sai a jajanta ma. Asalin kalmar kenan, jaje. Amma rasuwa, jaje muka zo. Gobara, Allah ya sauke, jaje ne. An gane? Asara kai na wani dukiya, jaje ake. Duka waɗannan sunansu ta'aziyya, ba sai a mutuwa ake ta'aziyya ba. Ko ba gane ba ne? Duk abin da za a yi a jajanta, to wannan ana kiransa ta'aziyya. Amma khususan yanzu tun da ya kawo shi a nan, ya kawo shi ne akan mutuwa. Ina fata kun fahimta. Ya ce to ka sani ita ta'aziyya, idan baka san ma'ananta ba, hiya tasbir, shine ka haƙurtar da mutum akan wani abu da ya same shi na damuwa. Wani kai haƙuri, kai haƙuri, shine ta'aziyar. Hiya tasbir shine haƙurtar da mutum, haƙurtar da kai akan wani abu da ya dame ka. An gane? Amma anan babin yana magana akan mutuwa. Na fata an gane. Wa zakara ma yusalli sahibul mayyit, ya ambaci da abin da za a yi mata'aziyya ko a jajanta wa ma'abocin da aka yi masa mutuwa. Wa yukhaffif huznahu, a sauƙaƙa sauƙin abin nan, wato baƙin cikinsa. Shine a san yadda za a bi a yi masa kalmomi na haƙurtarwa waɗanda za su sauƙaƙa masa tsananin damuwar baƙin cikin da yake ciki. An fahimta? Na wa yuhawwinu musibatahu, shine a sauƙaƙa masa wannan musibar da ta same shi. Ka yi haƙuri, Allah ya bada haƙuri, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya masa rahama, Allah ya kaza da kaza, ko shine ai abin da ake. Wahiya, mala yace ita wannan jajantawa din mustahabba, mustahabbi ce. Mala ya bata hukunci na mustahabbi, ko sunna bata kai ba. Amma watakila da za a yi maka rasuwa wani bai zo ba, ka dinga magana kenan. So mustahabbi ne ya zo ya maka, ba ma wajibi ba, ba sunna ba ce, ba wajibi ba. An gane? Shi anan malam ya bata sunan mustahabbi. An fahimta? Li'annaha mushtamilatun alal amri bil ma'ruf, saboda ita ta'aziyya ta tattaru ne akan umurni da abu mai kyau da kuma hana mummunan aiki. Saboda haka za ka ga cewa idan an zo ta'aziyar wani yana kuka, a rinka ce masa ka yi haƙuri, ka yi masa addu'a. Yanzu hani kake yi, a cikin hanin kuma kana hana mummunan abu ne, saboda kukan shi mummunan abu ne aiko akan mutuwar. Idan ka ce kuma ka yi haƙuri, to kana umarni ne da abu mai kyau ko a cewa a yi haƙuri. Shi yasa ya ce ita jajantawar ta tattaru ne akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wa hiya aidan, har yanzu ita ta'aziyya, dakhilatun fi qaulillahi ta'ala, ta shiga cikin faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa wa ta'awanu, ku yi taimako, alal birri, akan bin Allah, wala ta'awanu, ko ay ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimako akan bin Allah da tsoronsa. An fahimta? Wa hadha min ahsani ma yastadillu bihi fi ta'ziya, wannan shine mafi kyawun abinda za a yi nuni da shi da hujja da dalili akan yin ta'aziyya, cewa mustahabbi ce kuma Ana umarni a cikinta da abu mai kyau, kuma ana hana mummunan aiki, kuma nasin Ƙur'ani ya ce ku yi taimakekeniya akan bin Allah da tsoronsa. Wa'alam, ya ce ka sani, annat ta'aziyya, ita ta'aziyyar nan, hiya al'amru bis sabr, shine ka ba da umarni da ai haƙuri. Mustahabbatun qabla dafni wa ba'dahu. Mustahabbi ne ka yi ta'aziyya idan an yi mutuwa tun kafin a binne mamacin. Haka nan bayan an binne shi mustahabbi ne ka yi ta'aziyya. Qala ashabu Shafi'i, almajiran Shafi'i ko masabar Shafi'i take cewa ana yin ta'aziyya min hini yamutul mayyit, daga lokacin da mamaci ya mutu za a yi ta'aziyya, ba sai an binne shi ba, ba sai an masa wanka ba, ba sai an masa sallah ba. Daga mutuwarsa za a iya ma ta'aziyya. Wani ka yi haƙuri, an gane, ka ji tsoron Allah, ka daina kuka, an gane ko, nemi lada a gurin Allah. Allah yana jarraba mutane da haka, ba sai an binne ba, tunda mutuwar kawai ita ce take sanadiyar ko ba binnewan ba. Na fata an gane. Wata buƙa ya ce kuma jajantawan za ta ci gaba ba'adar dafni, bayan an binne, ila salasati ayyamin, zuwa kwana 3. Ko wannan shine hujjar mutane da suke zama kwana 3, ba mamaki. To amma za ka ji ƙarshen maganar. Kala ashabuna, mala ya ce wato ‘yan masabar mu, wa tukrahu ta'aziyya, ya ce makruhi ne ka yi ta'aziyya ba da salasati ayyamin, bayan kwana 3 ya wuce. Li'anna ta'aziyya, ya ce domin ita ta'aziyyar manufarta shine litaskuna qalbal masa'ib ko musab ko musa'ib, wato shine ma'anar ta'aziyya din ko hikimarta shine domin a saka nutsuwa a zuciyar wadda musifar ta same shi. Kwanan farko ya fi jin zafi, kwana na biyu zafin yana sauƙi, kwana na uku za ka ga ana yin wasu abubuwa na sauƙin. To idan ya wuce kwana 3, kai idan ka zo bayan kwana 3 a wajen wannan maganar, to za ka yi famiyar ciwon takaicin da da ya wuce ne. Da haka kuma ba a son ka fama masa wannan damuwar bakin ciki. Ko ba a gane ba? Wal ghalib, ya ce abin da ya fi rinjaye shine sukunul qalbi, ana samun nutsuwar zuciya ba'da salasa, bayan kwana 3. Duk wanda ya mutu kwanan farko zafin abun yafi, kwana na biyu zafin ya ragu, kwana na uku ana samun sauƙi. Zuciya zaka ga watakila in kasuwa ne ma an fita, in zuwa gona ne, in ma menene dai, zaka ga walwalar da ta dan fara ko. To yayin da ka zo kai kuma ka sake dabawa, to shikenan ka mai da wancan nutsuwar da aka samu baya. Shi yasa a nan suke cewa kwana 3. Haka za qalahu al-jamahiru min ashabina, mafiya yawa daga cikin masabar Ahmad bin Hanbal kenan suna kallon cewa kada ta wuce kwana 3. Qala Abul Abbas, Abul Abbas yake cewa min ashabina, daga cikin wato yan masabar mu, yake cewa la ba'sa, babu laifi, bit ta'ziyati, ayi ta'ziya ba'da salasati ayyamin, bayan an wuce kwana 3. Saboda me? Bal ma ya ce tabqa, za ta ci gaba da wanzuwa abadan, ana yayi nisa da yawa har abada. Wa in tala zamanu, ya ce ko da zamani yayi tsawo. Ga ra'ayin Nawawi, wancan Abul Abbas ne yake magana. Qala Nawawi, shi Imamun Nawawi cewa rahimahullah, ya ce wal mukhtaru, abin da yafi zabuwa, zababbiyar magana wacce ba la iskala kenan, annaha, cewa ita ta'aziyya, la tuf'al, ba a aikata ta, ba'da salasati ayyamin, bayan kwana 3, illa fi surataini, sai a layi biyu, sai a hanya guda biyu. An gane? Hanya ta farko, istisnahuma ashabuna, ya ce mutanenmu na masabar Ahmad bin Hanbal sun yi istisna'in wannan. Yace su kuma waɗannan abubuwan da aka ce sai dai waɗannan abubuwa guda biyu, wa huma idza kana mu'azza, idan ya kasance wadda za a yi mata ta'aziyya din shine mu'azza, Aw sahibul musiba, ko shi mu'azzi mai yin ta'aziyya da kuma wadda za a yi ma ta'aziyya suka kasance ga'iban, ba sa nan, halar dafni, lokacin da ake binne mamacin. An gane? Wattafaqa ruju'uhu, sai dawansa yayi daidai, ba da salasati ayyamin, bayan kwana 3. To ka samu zaka masa ta'aziyya kenan. An gane? Yace wa ta'aziyatu, ita ta'aziyya, ba'da dafni, bayan wato binnewa, afdalu minha qablahu, ita ne tafi sama da kafin a binne. Wato idan an binne nan ta'aziyya tafi sama da kuma a ce kafin a je a binne aka yi ta. Li'anna ahlal mayyit, domin su mutanen da aka yi wa mutuwa, mashghuluna bitajhiz ko bitajhizihi, ma'abota da aka yi musu mutuwa kafin a binne mamaci sun shagaltu ne da zartar da abin da za a yi masa na jana'izar. Na haka a wannan lokacin baya ba lokacin da za a yi musu ta'aziyya ba ne. In an yi mutuwa, mai shirye-shiryen waɗanda aka yi wa mutuwa? Wanka, tonon kabari, kawo likafani. To a wannan lokacin za ka tsaye da su kana musu ta'aziyya? Shi yasa ya ce bayan binnewa ya fi. An gane ko? Wali anna wahshatahum ba'da dafnihi, an gane ko, la fariquhu aksaru hadha idza lam yara minhum jaza'an. Yace domin ɗayantuwansu ko wofantuwarsu ko jin zafin abin a rai bayan binnewa yana raguwa sama da yadda lokacin da aka yi mutuwa. Gashi yanzu ana masa wanka, ana masa likafani, wannan lokacin ya fi zafi saboda lahaza ce ta ƙarshe, ƙarshen wato kallo na ƙarshe ake masa. Amma idan an kai shi, to zuciyarsu ta fi wofantuwa da ɗan samun sauƙi sama da in suna kallonsa a lokacin. Ko ba a gane ba ne? Ba ku gane ba? To, idza lam yura minhum jaza'an, idan ba a ga wata gazawa daga wannan za a yi musu ta'aziyya din ba. Fa in ra'ahu qadimat ta'ziyatu liyaskunahu. Amma idan an ga gazawarsu, to a musu ta'aziyya din kafin a binne shi domin su samu nutsuwa. Ban sani ba ko kun gane maganar. Wasu ruɗewarsu da kukansu da iface-ifacensu ya fi yawa lokacin da aka ce za a ɗauko gawa a fito da ita daga gida. To daidai wannan lokacin idan dai ruɗewarsu ta kai ruɗewa, to wannan lokacin ya kamata a musu ta'aziyya, ba sai an binne shi ba, saboda a saka musu nutsuwa a zuciyarsu. Ko ba ku gane maganar ba? Na'am. Saboda watakila wannan lokacin wa'azi zai fi kama su, kalmomin da za a faɗa na cewa su yi haƙuri, Allah ne haka bayan da za a yi, watakila wannan zai fi da a ce kawai a bar su babu jajantawa su yi ta ihu da kururuwa, ko kuma kun fita da gawar. Ina jin dai watakila an gane. To mala ya ce wallahu a'lam, Allah shi ne masani. Sai ya ce wa yukrahul julusu litta'ziya, an karhanta kai zama dan ta'aziyya, kawai ka fito ka share fili ka zauna dan yin ta'aziyya, wannan ba a son sa. Ina jin kai ma haka littafin kai faɗa ko? Na gaba kai ma naka haka yi faɗi. To wannan ya nuna ba nawa littafin ba ne yake wannan magana, saboda kun saba zama dan yin ta'aziyya, makruhi ma kuke aikatawa, kuma dole a gaya muku. Ba yadda ni ma na iya, wallahi dole a gaya muku. Kana da magana kai, ga ka ga littafin, kuma ba ka da magana mu wuce. Mu wuce kenan. Ai yanzu kan ma ta'aziyar ta dawo kamar biki ne. Yanzu wallahi idan aka yi mutuwa, wadda aka yi masa mutuwa in dai ba shi da cikakken ƙarfi, ina nufin ƙarfin kuɗi ba na dambe ba, in dai ba ka da wannan to ka shiga uku ne. Don wallahi ko kwanan nan wani ya zo yana koka mun, nace masa a ai mun yi ta magana, Kun ƙi yadda ne. Mun yi ta faɗa, kun ƙi yadda ne. Ita shari'a kullum sauƙi take nema maka. Shari'an nan fa cewa ta yi, manzo Allah fa ƙarara ya fito ya ce, ku kai ma gidan mutanen Alu Jafar ko? Ya ce ku kai musu abinci saboda ma yushgiluhum yushgiluhum, abin da ya shagaltar da su ya shagaltar da su, ko kuma abin da ya same su ya samar da su. Gidan da aka yi mutuwa da mun sani cewa ko tukunyar abinci ba a iya ɗorawa. Wallahi gidan da aka yi mutuwa tukunyar abinci ba a iya ɗorawa. Amma yanzu har da tukwane lamba 10. Hayan tukwane ake. Daga nan ya kamata ku san cewa kun saba wa manzan Allah. Wallahi dole a gaya muku kun saba wa manzan Allah. Na ga wani yana kau da kai baya son mu haɗa idanu. To sai na faɗa. Ita dama gaskiya haka take, ko ta maka daɗi ko kar ta maka daɗi, haka take. Daga nan wallahi mun saba wa manzan Allah. Wani kuma wallahi baya so, shine baya so, saboda ya ga wahalar da ake ciki kuma yana son ya bi shari'a, amma wallahi dangi za su hana shi. Ba haka ba ne? Dangi. Sai a ce nan wane ya mutu, ko zama ma cewa ya kar ayi. To sai me? Waye ce dama ka zauna? Idan tsabar wai kana jin ta'aziyya ne, ga dai babi guda aka yi mata, amma kuma aka ce maka zaman ba shi ba ne. Shine jajantawa. Amma yau ya zama malam ana kaiwa minti da goro a plate, ana rabawa, ana raba maltina, ana raba faro da wata wai ko sakaliya ce ko lakasera ko sakaliya ko wane ne, duka duka a gurin. Wasu ma yanzu sun samu gurin zama na dare ne, ya san ba za a yi ba da daddare, ya san ba za a yi ba, saboda haka da sassafe zai za a kawo kosai da kunu ya sha, ya kuma zauna ya ci gaba da taɗi, ba addu'a ba komai. Mu gaya ma kanmu gaskiya, haka ne? Ya ci kosai ya sha kunu da biredi, ya ci gaba da taɗinsa, ba tausayi, ba nuna damuwa ma akan mutuwar. Ya jira in an yi sallar azahar za a kawo shinkafa da manja, wannan gidan talaka kenan. Ya zare cokalinsa ya ci. Yawa 6 a ce za a yi addu'a, kowa ya tafi gidansa. Gobe ma da safe ya dawo. Kwana 3 ba ya da cefane, ai ya huta. Ba ya cefane kwana 3. Ku faɗa tsakaninku da Allah in wannan abun bai dame ku ba. Ba za ku yi magana ba? Tsakaninku da Allah wannan abun bai dame ku ba? To kuma gashi ma makruhi ne, to ku bari mana. Na? To amma ina gaya muku matsalar shi ne al'ada ce wacce take cutar da mutane, al'ada ce ita ake. An gane? Ko ni da nake karanta muku wannan yanzu ba abin mamaki ba ne idan abin ya faru kaga wasu sun taso dole sai sun zo sun zauna a gurin. Ba haka ba ne? Ba yadda ka iya. Sai dai kawai maganin mutane abu ɗaya za ka yi, ka ƙi yin abincin. Wallahi tallahi. Wallahi sai ka ƙi yin abincin. Ka ce ku zauna. Mu zauna, in ka ga dama ma sai ka tashi da azumi, in Allah ya sa ka dace Alhamis ne ko Alhamis ko Litinin, kawai ka fito da azumin ka wallahi. A zauna ka ce ai gidan ma duk azumi ake. To kaga in 12 ta yi kowa zai ce salamu alaikum. Sai Allah ya ji kansa, Allah ya shikenan sai a watsa. Wallahi malam. Nan kuma sai ka je ka zage mu, ka rage mana zunubi, ka ce mun yi rowa. Na mun san za ka yi zagi a nan ma. To ka je ka yi zagin, ka rage mana zunubi. Wallahi malam, amma da ya kamata al'umma Ta nema ma kanta sauƙi. Jama'a, yanzu ko akan harkar aure, al'adun nan ne suka hana matasan nan aure. Duk masu kayi ba hulan nan da kake kallon su, yawancinsu kowa yana son mata. Kuma ka rantse da Allah in baka so. Kana so, kana ɗan tuka keke napep ɗinka, kana ɗan wani aiki haka, ɗan abin da za ka yi ce ba ne ku biyu ku rinka ci, kana da shi. Amma akwatunan nan na al'ada su suka tsare ka yanzu, suka hana ka sakat. Kuma ga matan, wai su yanzu kunya ma suke ji, wai idan ba a kashe kuɗi a aurensu ba sai su yi ta gori ma junansu. Ya za ki zama kamar wata mareniya haka? Aurenki ba za a hole ba, za a yi anko ba. Irin wayan ke ma sai an miki akwatuna 10 nan ko biyar ko wani abu mai kama da haka. To ɗan takarar shi kuma ƙuri'unsa ba su kai ba, bai ci zaɓen ba, yana nan. Bara ya tsaya takara an kada shi, bana ma ya sake fitowa aka sake kada shi. To baɗi idan ta zo ya fito aka sake kada shi, watakila zai nemi wasu hanyoyi. Kun san hanyoyin ko? Su ne na fasadi. Hanyoyin fasadi zai bi in ba a yi sa'a ba. Shi ne ya yi illa ta fi alufu ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallahi waɗannan abubuwa sun gallabi mutane. A maka mutuwa yanzu dai kaga in haifuwa aka maka, abin da ka jallabta ka ɗanyi sai a wuce babin. Amma mutuwa taruwa ake yi, haka harkar aure ma taruwa ake. Mata saboda sun mai da mu mahaukata, har ma wai wata rana suka keɓe ranar ɓata gari, saboda mu mahaukata ne, mu mazajen mahaukata ne mu mana, mun kuma mun ce musu ba su da hankali, wai su yi ta tuwo suna zubarwa. Haka ake yi malam. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma arzikin nan da ake kallo na cewa yanzu wai kana da ya tana nan tana burin sai an samu mai kuɗi, kai kuma ka matsu da ka aurar da ita, ina za a samu mai kuɗin? Yanzu a garin nan in ka tashi ƙirga alazai masu kuɗin ba za ka iya ƙirga su ba? Za a ƙirga su. To ka gwada ƙirga talaka ka ga yadda za a yi idan za su kirgu. To kuma yanzu shine za ki zo ki ce mana wai dole sai an samu mai kuɗi. Kuma 70% na duk magidanta da kake kallon su nan, idan ka ɗauko su kashi 70 cikin 100, dukkansu kashi 70 ɗin nan kaɗan ne watakila in za a rage, ba da gidan haya suka fara ba. Da gidan haya suka fara. Dukkanmu nan mun zauna a gidan haya. To yanzu kina cewa ba gidan babanki ya haife ki a gidan haya, daga ƙarshe kuka samu kuka yi gidan. Yanzu wanda zai aure ki kina cewa ba gidan haya ba, sai a gaya mun yadda za a yi. Ni kan ko ba haka ake ba ne? A to a sauƙaƙa mana. Ke ma ki huta galantoyi da yawon banza. Kina yawo da plate, ina gidan mai TV a saka. Ba gara a je a yi hakan ɗin ba a lallaba. Ga wani mai TV nan yana da ɗan mashin ɗinsa, ana rurutawa ana samun abinci. Kuma ma fa shi Ubangiji alkawari yayi. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah cewa ku aurar musu, ku aurar musu kawai su zama salihai, bayin Allah ne, suna son su kame kansu daga barin zina, kuma ibada suke son su. Ku aurar musu da 'ya'yanku in yakunu fuqara, idan matalauta ne, kaji fa ba su da shi. Allah ya ce yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Kaji fa yanzu alkawari Allah ya faɗa. Kana da ja akan wannan? Sai ya fito ƙarara. Idan baka gane wannan larabcin ba na Alƙur'ani, yughnihimullahu min fadli, zan wadata su, sai ya ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwatawa ne. Har yanzu baka gane ba? Ya ce ali, ni na san hanyar yalwatawar. Ko gafi Allah sanin hanyar yadda za a samu arziki? Baka sani. So da za a sauƙaƙa shi ne.
Shi yasa a gefe guda kuma addu'ar manzon Allah ya ce matar da tafi kowa albarka ita ce matar da bata kure wanda zai aure ta ba, bata kure shi ta kai shi bango ba. Samo abin da ya sauwaka ka bayar a yi muku aure, ita ce tafi kowace albarka. Wacce ta kure, an saka rana an ɗaga, an saka an ɗaga, an saka an ɗaga, saboda ba a kammala wata bid'ar ba. To da kai da ita kun shiga uku a gurin Allah, saboda ba za ta yi albarka ba, kai ma ba za ka yi albarkan ba. Kana da magana? To mu wuce? Haba malam, Allah yana son mutane. Wallahi Allah yana son mutane. Manzo Allah rahama ce. Duk abubuwan da za su tsananta ma al'umman nan sai da ya maganin su. Amma yanzu duk aka watsar da manzo Allah, aka ɗauko abin da ake so. Yanzu wasu ma, ni ban san irin inda ake samuwa irin waɗannan riguna da amare suke sakawa ba. Rigunan kamar na coci coci, wani lokacin kamar mutum sai ya zama kafiri kafiri, musulmi musulmi, haka dai gashi nan dai baka dai gane daga ina aka samu abun ba. An gane? A Yahudu, Allah ya tsare mu da sharrinsu. Wallahi malam, wasu abubuwan duk daga wajensu ake ɗauko su, muke ta shan wahala. Amma Allah yana son mu da sauƙi. Ka gane tambayar? Menene yake nufi? Saboda na ga lokaci yana karatuwa ko? Oke, ɓarawo ya wabce wayarsa ya gudu, ya bi ɓarawo. Ɓarawo, kuna ji ko? Karantawa fa ake yanzu, ina karanta muku. Ɓarawo ya wabce wayarsa, sai ya bi ɓarawon da gudu, yana ihun "Ɓarawo, ɓarawo" ko?
Ɓarawon da ya ga zai ci masa, sai ya sadda wayan, ya ci gaba da gudu. Sai wani suka ci gaba da bin ɓarawon, aka kashe ɓarawon. Amma shi yana tsaye inda aka yasar da wayan. Wai shi ne yake tambayan wani hukunci ne ya same shi.
Wato shi da ya ce "Ɓarawo, ɓarawo", ya wabce masa waya. Me yake nufi da ɓarawo, ɓarawo? A kawo masa ɗauki, shi ya gayyato su kenan. Malaru na shari'a ce ba muke fa. Ko dan dai kawai ban sa huran lauya ba, sai kana mun abin nan. Na tsaya ka ji, tsaya mana ka ji. An wabce wayarsa. Wannan su ake kira babin da muka karanta a satin da ya wuce a cikin Alfiqhul Muyassar. An gane? Ana kiransu 'yan takhtif, 'yan fafta a gudu. To sai ya ce "Ɓarawo, ɓarawo." To ɓarawo, ɓarawo da yake ɗin nan, karatu yake yi ne ko talle yake? Me yake so a masa? Ya gayyato mutane ne? To sai ɓarawon ya ga za a cin masa ko? Sai ya jefar da waya. Da ya ɗauki wayarsa, ba tsayawa zai yi ba, sai ya biyu su ya ce, "Kai, ya bani kaya na fa, ku ƙyale shi." Abin da ya kamata ya yi kenan. Dama wayarsa yake nema, ai ba mutumin yake nema ba. Amma da ya karɓi wayarsa ya gayyato mutane, sai ya bar su suka kashe shi ko? To yana da laifi, don ba abin da yi na kwata ɓarawon, ba abin da yi. Da kamar ya ce ɓarawon ya ce wa mutane, "Kar ku taɓa shi, ya ban wayata, kar ku taɓa shi, ya ban wayata," suka ƙi, to ya fita a wajen Allah. Amma tun da bai yi wannan ba, yana ciki. Mu je malam. Shi kenan? Hukuncinsa yana ciki. A ni ban fana ba. A ina na gaya masa ciyarwa zai? A ina ma tukunna na san tambayar, balle in ce za a ciyar? Kai, ka duba fa, ina zaune ma ana mun ƙarya, ban je lahira ba. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne malam, ba gaskiya ba ne. Kila ya lankwasa mana tambayar a lokacin, yanzu kuma kila imani ya taɓa shi, mai yiwuwa. Amma dai banda akan wannan hukuncin, akan me zai ciyar ma tukunna?
Yawa, in an amsa masa a baya, mai yasa yanzu ya kawo ta? Na?
Ciyarwan wai dafaffe zai bayar.
A'a malam, ai ba mu zo maganar ciyarwa ba ma, ba maganar ciyarwa ana a cikin shari'ar, ai ba maganar ma. Wani malami ne zaka bashi wannan tambayar ya ce maka ciyarwa zaka yi? Babu shi wallahi, ƙarya kawai yake. Wannan ƙarya ce wallahi. Ai ko wanda bai karatu ba ya san babin maganar ciyarwa ko? Saboda haka ka yi kisan kai ko a yi kisan kai a ce maka a ciyar, ba malamin da zai maka wannan fatawa. Malam, baka gaya mana gaskiya ba, sai dai za mu barka da Allah, za mu barka da Allah akan ƙaryar da ka mana, amma dai kana ciki, amma za mu barka da Allah. A a a a, ai annabi da ya ce man ta'ammada alayya muta'ammidan kazzaba alayya muta'ammidan, duk yafiyar annabi bai yafe ba, ya ce sai ya shiga wuta. Ai da gangan aka yi mana ƙaryar. Malam, ka ƙyale mu kawai, ƙyale mu malam, gaya mu kanmu gaskiya, gaya mu kanmu gaskiya. Babu wani malami da zaka je ka masa wannan tambayar ya ce maka wai ciyarwa za a yi, babu shi. Ba malamin da zai yi wannan fatawar. Kuma ai ba kan jaki muke da shi ba, muna sane da abin da muke faɗi. Kada mutum ya ɗauka kan ƙadangare ne da mu kawai, in ka faɗa sai mu haka shikenan. Ba haka lamarin yake ba. Saboda haka yanzu anan da lokacin da aka jefar masa da waya sai ya ce ya ban wayata ku ƙyale shi, amma da kansa yanzu ya ce maka ya tsaya, kuma akan wannan ne muka ce ya ciyar. To ya tsaya, zai ciyar akan me in gaskiya ne? Malam, za mu haɗu da kai a wajen Allah kawai, shi ne magana. Don wannan ƙarya ka mana, ita ce gaskiyar magana. Yawa, saboda haka da ya faɗi waccar magana ta cewa lalle lalle wayarsa ta dawo, ku fa ƙyale shi, to shi ne ya ce ciransa. Amma yana kallo an jefar da wayarsa, ya ɗauki wayarsa, kuma shi ya gayyato mutane. Laifi biyu ne fa. Kuma maganar kisa yanzu da shari'ar Allah ake yi, shari'ar Allah yadda ya fofce wayarsa, ɓarawar nan ko dukansa ba za a yi ba. Abinda muka karanta kenan a wancan satin, ko yanke masa hannu kuma ba za a yi ba, saboda ba sata ba ce wannan, fofce ake kiranta. Maganar sariƙa daban, maganar taktif daban, maganar 'yan sane daban, maganar 'yan hiraba daban, duka. Wallahi ko shari'ar Allah ake, wannan da ya fofce waya aka karɓo ta, wallahi ba za a yanke masa hannu ba a shari'ar Allah, don ba sata yi ba, ya kwata ne da ƙarfi, ya yi fofce ne, taktif. Haka mai alfiqhul muyassar ya kawo, ya ce la hadda lahu, ba haddi a kansa, amma aka ƙetare iyaka har aka kashe shi. Ai wannan al'amari sai Allah, sai Allah. Tunda duk abin da za ka faɗi mamacin bai nan. Shi yasa Usaimin ya ce idan an kashe naku da gangan kuka ce a ba ku diya kar a yi kisasi, ya ce diyar ce kawai haƙƙinku, amma raɗaɗin zogin zafin da ya sha na kashe shi ba ku isa ku yafe shi ba, sai an je wajen Allah, saboda baya nan. Mala, idan za ku shiga hankalinku ku rinka faɗan abin da muka faɗi ku faɗa, amma ka zo karatu baka ji amsa ba kawai ka kama ka yi gaba ka je ka rubuta mana ƙarya. Wannan sai Allah. Ba wasa muke ba, ba wanda ya zaunar da ni a nan dan wasa, kuma ba za ka mun ƙarya haka kawai ba. Haka kawai ina ƙoƙarin sai na shiryar da kai, amma kuma kai ƙarya za ka mun, ba zan yadda ba. Ai abin da ya kai annabi bango kenan, ya ɓata lokaci ya yi magana kuma wani ya je ya masa ƙarya, ya ce ta'ammada, ya ce falyata bawwa a maq'adahu fin nar, bai ba shi ma ƙofa ba.
Ai da sai ya zo ya sake mana bayani. Ni wannan bayanin ban taɓa jinsa ba, balle in ba da amsa a kansa. Ban taɓa jin wannan bayanin ba. Kuma satin da ya wuce karatun da muka kenan akan 'yan sane da 'yan fashi da masu fafce da shi kansa sata, satar tana da definition nata wadda ake mata. A lokacin mu yayi ko? Ok, da sauran? Na ɗauka lokacin yayi. So saboda haka dole ya zamanto cewa ko dai ku saurara. Shi yasa manzo Allah ya ce naddarar lahu imra'an sami'a maqalati fa ballagaha kama au. Yace Allah ya yi ma wani mutum albarka ya haskaka fiskarsa wanda zai saurari magana ta kuma ya isar da ita yadda na faɗe ta. Annabi ya ce Allah ka haskaka masa. Wadda kuma ya mun ƙarya da gangan ya shirya zamansa a wuta. Ya fa shirya aka ce. Wadda wasu malamai ma suna kallon da kai ma annabi ƙarya gara kai ma Allah ya fi sauƙi. Wasu haka malamai suke kallo, saboda shi saƙo yake isarwa. So dole ya zamanto cewa idan za ka saurara ka saurara. Mutum ne shi yasa wani lokacin nake gaya mu, idan da za mu zo kan matsala ana karatu sai wayar ka ta buga salin sai ka tashi ka fita, kuma kana son ka ɗora abin da za mu faɗa. Iya abin da ka ɗauka ɗin nan watakila shi za ka je ka faɗa, bayanin ƙarshe ma baka ji shi ba, sai kuma ka je ka ɗora. Dukkanmu muna cikin hatsari, dukkanmu wallahi. Shi yasa in ka kawo fatawa a nan ta shafi wani za mu ce ba za mu amsa ba, sai dai ka koma can, ko kuma in ba mu gane ba mu ce ba za mu ba da amsa ba sai mun gane. Duka tsoron kuskure ne mu ɗora ka akan kuskure yasa muke irin waɗannan abubuwa. Ba wai kawai abin nan ba, sai an gane ina ne ka fuskanta sannan iya baka amsa. So yanzu dai kana ciki, shine gaskiyar magana. Al'amarinku kuma sai dai Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا. نعم.
Suna sauraron karatu anan suka ce akwai ɗaya daga cikin su ta rasu, suna neman mata addu'a.
Akwai wata wanda take zuwa nan wajen karatu, Allah ya mata rasuwa, ana neman a yi mata addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai kuma ɗaya an ce wai ta bata ne ba a same ta ba ko? Muna roƙon Allah ya dawo da ita. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.